إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kaiwa yammacin yau Litinin, nawa ga wata na musulunci? Ha? 15, 16. Eh? 16 ga wata. Wa mai ce 15? Ya janye ko? To, 16 ga wata ne, 16 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1400, wanda ya dace da 11 ga watan 8 miladiya 2014. Darasinmu na biyu a cikin wannan littafi mai tarin albarka wanda ake ce ma Bulugul Maram. In ba mu mance ba, muna cikin littafin farko kuma babin farko a cikin littafin shine muna cikin Kitabut Tahara, babul miyahi. Mun karanta hadisi guda ɗaya a ciki, za mu tashi kan hadisi na biyu. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Akhrajahu thalatha wa sahahahu Ahmad. Abu Sa'id al-Khudri, wanda ake ce masa Sa'ad bin Malik ibn Sinan al-Khazraji al-Ansari, ba Ansare ne. Wannan Khudri ɗin nan da ake jingina Abi Sa'id al-Khudri da shi, wani ana jingina shi ne zuwa ga wata kabila na Ansarawa, ana ce mata Khidra. Kabila ne a cikin garin Madina, ana ce mata Khidra, shi zaki ce al-Khudri. Wanda Abu Sa'id al-Khudri ya yi shekara 86 a raye, shekararsa 86 a raye. Saboda haka lokacin hijira na shekara farkon shekara 70 Allah ta'ala ya karɓi ransa, radiyallahu ta'ala anhu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: innal ma'a tahurun, tabbas shi ruwa mai tsarki ne. Innal ma'a, shi ruwan nan da ka sani, tahurun, mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da yake iya najasar da shi. Ina ma'anar wannan hadisi kenan? Wannan hadisi shine ake masa suna da hadisin Bi'ir Buda'a. Akwai wani hadisi da ake ce masa hadisin Bi'ir Buda'a. Yana da dalili shi hadisin, akwai sabab na hadisin. Tambayan aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce sahabbai ne suka zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce: anatawadda'u min bi'ir Buda'a? Ya manzon Allah, za mu iya yin alola da ruwan da yake cikin rijiyar Bida'a, wannan rijiya na Buda'a, za mu iya ɗiban ruwan mu yi alola da shi? Shi wannan rijiya, sai Annabi ya tambaya wata irin rijiya ce. Sai suka ce: wahiyar bi irin yutrau fi al, rijiya ce wanda idan mace ta gama al'ada, ƙunzugun da take yi, kaga da jini a jiki ko, ba ta da bola sai cikin wannan rijiyan, ta jefa ƙunzugunta a ciki. Bayan haka, wala hamul kilab, naman karnuka, mai wakare in ya mutu bola ne, sai a jefa shi a cikin wannan rijiya na Bi'ir Buda'a. Wannatin duk abin da yake da ɗoyi, yake da wari, Bi'ir Buda'a ta zama kamar mai kenan, ta zama bola ko.
To akwai ruwa a ciki. To wannan shi wannan rijiya za a mi iya alola da shi ya manzan Allah? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ai innal ma'a tahurun, shi ruwan mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay, wani abu baya najasar da shi. Yaya kaga kenan wannan yake gwada maka cewa shi ruwan yana da tsarki, jefin wa'annan abubuwan bai jirkata shi ba kenan. Wannan ya gwada bi'ir buda'a ruwanta yana da ne, yana da yawa, ba ɗan ƙanƙanin ruwa ne wanda idan an jefa, in mai haila ta jefa sai ya zamanto jazir, ya zama ruwan jini ba, bai zama ruwan jini ba kenan. Me ya mun fahimci abu? Amma dai wani abu ya shiga ciki, wani abun nan kuma najasa ne da nasi cewa jinin haida me najasa ne. Kun ga najasa ya shiga ciki amma bai najasar da shi. Mun daɗa samun fahimta game da ainihin abin da ya zamanto ya zo na cikin wancan hadisi da ya zamanto ya gabata, hadisin farko da aka tambayi annabi game da ruwan teku, ya ce huwa at-tahuru ma'uhu, saboda shi na da gishiri. Muka tattauna game da gishiri a zuba a cikin ruwa, bai tuɓe masa sarki ba. Mun gane ai. To gashi nan an jefa kare, mushen kare, an jefa abu mai wari, an jefa ƙunzugu na haida a cikin rijiya, kuma bai zamanto ya canza ko. Saboda haka shi ruwa, wannan hadisi annabi ya ba da fa'idan cewa shi ruwan mai tsarki ne, ko da ya zamanto najasa ya cuɗanya da shi, in dai bai najasar da shi ba zai zauna a matsayinsa na mai tsarki. Wannan ya gwada cewa shi ruwan yana da yawa, domin ko shi kansa a cikin wanda yake marwaitan hadisin kamar Abu Dauda. Abu Dauda ya ruwaici hadisin, shi yake cewa ya ji wani mutum wanda ake ce masa Qutaiba, Qutaiba bin Sa'ad, ɗaya daga cikin malaman Abu Dauda ne. Abu Dauda ya ce na ji Qutaiba yana cewa na tambayi Qiyam, wani shi ko malamin Qutaiba ne, ya ce na tambayi Qiyam a game da wannan rijiya na Buda'a, yaya zurfinta yake, wato ya yanayin zurfinta, saboda ya gwargwaje ainihin wato ruwan da kuma zurfin, ya gwargwadon zurfinta yake da ruwanta. Sai yake cewa idan da za ka shiga cikin rijiyar Buda'a, in ka shiga ruwan zai zo maka daidai wato gashin mara, daga kafanka zai zo maka daidai gashin maranka. Sai ce to wannan ruwan yana da yawa kenan. Sai ce to idan da za a ce ruwan ya ɗan na ƙasa saboda rani ko makamancinsu kuma yaya za a girgi? Sai ce to zai zamanto maka ƙarƙashin al'auranka. Abu Dawud da yake tambayan malaminsa kan malaminsa, ya tambayi malaminsa, shi malaminsa ya je har kan bi'ir Buda'a, shi ma Abu Dawud sai ce shi ma sai ya je bi'ir Buda'an nan. Abu Dawud ya je shi ya samu wani mai gadin da yake gadi a bi'ir Buda'a, ya tambaye shi don Allah ya buɗe masa, yana so ya shiga. Aka buɗe mar bi'ir Buda'a, da ya shiga shi bai samu daman shiga ciki ba, sai ya buɗe tufafinsa. Da ya buɗe tufafinsa sai ya shimfiɗa akan rijiyar, sai ya auna faɗin ruwan, sai ya samu ya kai faɗinsa ya kai zira'i 6. Sai Abu Dawud ya ce to abinda zai yi shine sai ya tambayi shi wanda ya buɗe masa ƙofan, ya ce masa don Allah kai ka buɗe mun ƙofar nan ka shigar da ni cikin rijiyar nan, tambaya nake da shi, hal guyyira bina'uha, an canza ginin rijiyar ne aka rage, ko akwai wani abu da ya zamanto aka yi da an canja shi a yadda yake? Sai ce a haka dai yadda ka gan shi nan haka yake tun zamanin farko ma. Kenan wannan hadisi yana ba mu fa'idan cewa ruwa idan yana da yawa, najasa ba zai zamanto ya jikkata shi ba ko da ya tusga a kansa. Wannan fa najasa ne. To ina kai kenan kawai don kaga ruwa da mai a kai kawai ka tuntsurar ba zai alola ba. Kawai ruwa don kaga dan mai mai a kai Shikenan, a ba zai alola ba. Ko kuma kaga sabulu ya tsumbulu a ciki, kawai ya tsumbulu, ba jika tashi ba, kawai sabulu ya dan zuba a ciki, a ba zai alola ba, a zubar. Ai na ka samu wannan kenan. Kenan don ruwa kaga dan mai mai akai ya so masa tsarki. Shi mai menene? Mai tsarki ne. Shi wancan jinin haila menene? Mushen kare menene? Amma ya shiga cikin ruwa an yi amfani da shi. Ka san ko ba yadda za a yi a jefa abu mai wari, a jefa mushen kare, in ka susu na ruwan zai kanshi ko zai wari? Amma duk da haka annabi ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Ni wa mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan hadisin da kyau? Wai saboda haka babu bambanci tsakanin ruwan idan ya ga najasa sai ruwa na gangarawa ta kan najasa, a can gaba za ka iya tarewa ka yi alwala da shi, babu wani abu za ka ce to ai daga najasa ya wuce ba. Haka nan ko ya zamanto a ce shi najasan ne ya zo ya cusga ma ruwan duka, in dai bai canza ɗaya daga cikin sifofin sannan ba, kamar yadda zai zo bayani. Wa an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innal ma'a la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa lawnihi. Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Abu Hatim wa lil Bayhaqi al-ma'u tahurun illa an taghayyara rihuhu aw ta'amuhu aw lawnuhu بنجاسة تحدث فيه. Abi Umamah al-Bahili, wanda ake ce masa Siddi bin Ajlan, mazauni ne a garin Misra. Shi ya zauni garin Misra, sai ya ciru daga garin Misra ya koma wani waje da ake ce masa Hims. Hims yana cikin garin Iraq ne, yana ƙasar Iraki. A nan ya rasu shi Abu Umama ya rasu, aka ce shi ne ƙarshen a cikin sahabban manzon Allah sallama waɗanda suka rasu a Sham, shi ne na ƙarshe a cikin sahabbai, shi ne ya rasu a cikin sahabban manzon Allah sallama a Sham, shi ne ya rasu na ƙarshe. Allah ta'ala shi gafarta musu. Ya rasu a shekaran hijira na shekara 86. 86. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay, shi ruwa ba wani abin da yake najastar da shi, ruwa ba abin da yake najastar da shi. Ya ƙarfafa hadisin baya ko? Sai ce illa ma galaba ala rihihi, sai abin da ya rinjayi kamshinsa, wa ta'amihi ko ya rinjayi ɗanɗanonsa, wa rihihi ko ya rinjayi kamshinsa. Kenan idan har ruwan aka samu lafiyansa lau, sai shuga ya shiga ciki, sai aka ji ruwan yana zaƙi, ya zamanto ruwan shuga, shugan ya rinjayi ne ainihin ruwan kenan a ta wajen ɗanɗano. Ko kuma ruwan ga kalansa an riga an san shi a yadda halittarsa yake, to amma sai aka yi rashin dace, sai aka samu fenti ko wani bula ya zuba a ciki, sai ya mayar da shi ya koma ruwan bula, ya canza kenan, ya rinjayi kalarsa ta farko. Ko kuma a wajen ƙamshinsa baya da wani ƙamshi, sai aka ji yana ƙamshi, ya canja shi daga wancan. Sai ce to wannan ruwan idan ya canza, innal ma'a la yunajjisu shay illa ma galaba ala rihihi, sai dai abin da ya rinjaye bisa ga ƙamshinsa. To me ya rinjayi shi ƙamshin nasa? Me ya rinjayi launin nasa? Me ya rinjayi ɗanɗanon? An ambata a nan? An ambace shi? Kaga ba ambace shi ba. Shin abu mai tsarki ne ya rinjaya, ko kuma idan najasa ta rinjayi ƙamshinsa ya koma yana ainihin warin najasa, najasa ta rinjayi ɗanɗanansa ya koma ya canza zuwa ga abin najasa, ko ɗanɗanansa ya canza saboda wannan najasa? Sai ba ambata ba. Amma sai hadisin da Bai Haki ya rawaito sai ce alma'u tahurun Illa in taghayyara rihuhu aw ta'amuhu aw launuhu bi najasatin tahdisu fihi. Kaga kenan me kenan ya canza shi? Turare idan ya zuba a cikin ruwa yana ƙanshin turare, ya tuɗe masa tsarki? Bai tuɗe masa ba kenan. Abin da ake magana najasa in ya shiga ciki. Mun fahimci wannan kadiyan da kyau kuwa? A sai da mun yi asarar ruwa da yawa ko? Eh? Saboda turare mai tsarki ne a ruwayan bai haki. Wa in kana ma Ibn Majah, Abu Hatim ya za'afa wancan hadisi, hadisin nan na Abi Umama. Ba komai ne ya zamanto da ya da'afa hadisin ba, illa face wannan hadisi na innal ma'a tahur, innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, hadisi ne ingantacce, saboda hadisin ya tabbata kamar yadda ya zo na cikin Bi'ir Buda'a, sahihi ne. Amma me yasa aka ce masa da'ifi ne a nan? Saboda wannan istisna'i da aka ce illa in taghayyara rihuhu aw ta'amuhu aw launuhu bi najasatin. Wannan istisna'i din shine aka samu aka za'afa shi, saboda bayi da asali a cikin hadisi din, ba asalin hadisin ba ne, saboda asalin hadisin sabit ne. Innal ma'a, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, innal ma'a la yunajjisuhu shay. Hadisin Bi'r Buda'a hadisi ne ingantacce. Amma wannan illa in taghayyara da kuma illa ma galaba ala rihihi wa ta'amihi wa launihi, wannan shine wanda ya zamanto da ifi. To da ya zama da ifi, za a yi hujja da shi kenan? Ba za a yi hujja da shi ba ko? To amma ittifaki ne na malamai, malamai sun yi ittifaki ga baki ɗaya yin aiki da shi wannan ainihin wato hadisin, wannan ƙarin nan, wannan ƙarin cewan mai ruwa, ƙanƙanin ruwa ko ruwa da yake da yawa, in najasa ta faɗa a cikin wannan ruwan ta canza ɗanɗanon ruwan ko launin ruwan ko ƙanshin ruwan, to shi wannan ruwan ya zamanto najasa. Wannan ittifaƙan ne. Don karka ji ka je an ce hadisin kuma ya zama da'ifi, ka ce ba za a yi aiki da shi ba, a wannan ƙarin ne shine da'ifi. Amma wannan ƙarin, ma'anan ƙarin an yi ittifaki a kai, malamai duk sun yi ittifaki, saboda haka ya zama dalili. Saboda ittifaki na ainihin ijma'in malamai, ai shi ma yana da ɗaya daga cikin ainihin abubuwa wanda ya zamanto masadir tashri' al-islami. Qur'ani, hadisi, sai me? Sai ijma'i, sai na hudun su kiyasi. Saboda haka wannan ana aiki da shi. Ma'ana dai duk wanda ko yana da yawa ko kaɗan, in najasa ya shiga cikinsa ya canza ɗaya daga cikin launinsa, to wannan ruwan ya zama najasa. Amma in me najasa, ba ma magana abin da yake da tsarki. Ina fata mun gane, mun fahimci abin da kyau, wannan hadisin da kyau, kuma mun fahimci wannan ƙari da kyau. Najasa dai kenan idan ya jikkata ɗaya daga cikin sifofin ruwa, shi ruwan ya tashi daga matsayin ya tashi daga matsayin. To wannan ke gwada mana a sai abubuwan da ake jefawa a cikin Bi'ir Buda'a bai canza ɗaya daga cikin wa'annan ba. Me ba mun fahimta? وعن عبد الله بن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء قلتين لم يحمله الخبث، وفي لفظ لم ينجس. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان. عبد الله بن عمر، أنا قشي باي بكاتا تعريفي كو عبد الله ne dan Umar, Umar kuma dan wa? Umar dan Khattab, wanda shi ya musulunta tun yana kankani ne. Shi ainihin wato Abdullahi dan Umar ya musulunta a Makka, ya musulunta a Makka. Farkon yaƙin da ya shine yaƙin Handak. Kaga maganan yaƙin Badar ba da shi ba aka yi Uhudu ba, dan lokacin da aka yi yaƙin Uhudu yana ɗan shekara 13 ko ɗan shekara 14. Ya zo shi ma akan Annabi ya sa shi a matsayin sojan yaƙi, Annabi ya taɓa shi, ce baka isa ba tukun, baka kai ba. Sai da shekara ta dawo, daman tsakanin Uhud da Handak shekara guda ne.
Ya cika shekara ɗan 15 cif cif. Sai ya zo shi, ya manzon Allah, yau kan zai ce a yanzu kan ka balaga, ka kai madda ka je sojan yaƙi. Saboda haka ya je yaƙin Handak. Saboda haka shi ya rasu a cikin garin Makka ne, Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin hijira na shekara 73 ya rasu. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce iza kana al-ma'u qulataini, idan ruwa ya zamanto tulu biyu, ruwa ya kai matsayin tulu. Ina jin an san tulu ko wasu ba, amma 'yan yau sun san tulu? Ina suka bahu suka sani su? Ha? 'Yan yau bahu suka sani? Ha? Randa ko kaji gwani ya ce randa ne to. Eh, randa suka sani ko? Randan ma na roba ko? Ka gani ko? Yanzu da yawa wanzu a cikin nan wanda in an ce tulu ya yi mata arifin ya maka definition na tulu, bai san tulu. A kai ba ɗan yau ba ne ai. Kai ba ɗan yau ba ne ai. Ƴaƴan yau ne ce. Yanzu eh? A ba na ce kai shiru ba dai. Za mu zo ta'arifi. In na ce ƴan yau wanda yake ƴan baya baya sun tashi ba a ginin wannan tukunyan. Ba a ginin abu san ma kasko ba, me bambancin kasko, me bambancin tsingaro, wani ma bai san me ake ce ma tsingaro ba ko? Ka gani ko? Saboda yanayin abubuwa duka sun tafi a bisa ga a harshen Hausa, sai dai su ji su ana faɗa. Yanzu wayannan yaran an kula za ka tambaye shi ungulu mai wa, sai ga bai san ungulu ba. Duk an riga an cinye ta ko? Ba ta nan. Da yawa mun fahimci irin wayannan. Akwai abubuwa da dama wanda ya zamanto su ɗin abin suna gare ma, amma saboda kasancewar lokaci yayi da ba su nan, ba a mu'amalar su a cikin al'umma, wanda da za ka ga cewa dole ma sai an sa ka mai gadi, kana gadin ungulu a gidanka, a gidanku. Zauna da kara, ungulu za ta zo ta tana zo jik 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 a tashe ta ko. Yanzu yaran mu yanzu sun san ungulu? Ba san tsuntsaye ma, ba san sunayen su tsuntsaye. To tulu, menene tulu malam?
Na'am, wato tulu wani tukunya ne babba, ginin wanda aka gina shi da ƙasa.
Eh, babban tukunya ne wanda ake gina shi da ƙasa, ya fi randa. To, eh? Kaga an ce wani ya kamanta kura, ya ce ai shi fa ya san kura fa. Kura ba ita ce wata dabba wanda take da katon kai ba, ka ce ka san kura. Tana da katon kai da kunnanta haka kamar na kare, ka san kura, bakinta irin na kare, da digo-digo a jikinta, eh. Ba tana da ƙaho ba hakan nan? A ba ka san kura ba ce. Wato tulu wani babban ainihin da lalle ana ginin shi da ƙasa ne, amma shi kuma bakinsa akan yi shi tsugugu ne, ba a yin sa kaman bakin ainihin randa. Ana iya ɗiban ruwa a ciki a aza shi a ɗauka. Tulu ke. Eh. Ka san wani sai ana ɗora shi a kafaɗa, kaga an ɗora shi a haka. Ba a zaune ƙauye ba, duk an tashi a birni, abubuwa duk ya riga ya tafi, ya tafi, babu a san su ba na gargajiya ko? A ainihin kuwa, ai ya wuce muhimmancin, ai haka din ne ai kuwa. Ko yanzu ka ɗauke shi ka je sa shi a ɗaki ka gani, za ka samu sanyi, za ka sha ruwa mai sanyi. To wannan, to idan ruwa ya zamanto kamansa biyu, cikin tulu biyu shine kulatai. Wato idan ya zama ilal ake ce masa, in ya zamanto wato tulu biyu, in yawan ruwan ya kai tulu biyu, sai manzon Allah ya ce lam yahmil khabas, wani najasa dan ya fada a cikinsa baya masa tasiri. Najasa ya fada a ciki ba zai masa tasiri ba, matuƙar ya kai wannan yawan. Haka kenan wannan na gwada maka ruwan bi'ir guda a yafi kulatayn kenan. Ni wa mun fahimci wannan. Har yanzu kuma musallam ne ko bisa ga masabar Malikiya, in ka karanta koda Izziya, yake cewa Idan ruwan wa idza yayi wani irin fa'ili, malaman abin nan zaure sun san abin da ake ce fa'ili, da malaman abin nan, malaman karantarwa na zaure dai, ba fa'ilin da ya zama to ake ce yayi wani irin fa'ili, sai ce idza waqa'a fi aniyatil mughtasili lil mughtasili wa aniyatil wudu'i lil mutawaddi'i, sai ce najasatun. Wato idan da ka fassara kenan, wa idza najasatun waqa'at fi aniyatil mughtasili wa aniyatil mutawaddi'i wa lam tughayyirhu jaza al wudu'u bihi. Ni ba mun fahimta wannan musallam ne, amma mu yanzu zai muke he muka ɗauko al'ada muka cusa shi a ciki. Mun karanta shi a cikin Izziya, amma mun ki yadda. Idan najasa ta fada a cikin gwangwanin alolanka da ruwa, sai najasa ta ɗan ƙyallu a ciki. Me wa ka je ka boli, sai ka ajiye gwangwanin alolan, sai cu sai ca ca sai ya ɗan feffettu a ciki, sai ka ture kuma ba za ka yi alola da shi ba, ta jirkata shi ne. Dan ƙyalluwan da ya ɗan fitsari ya ɗan tsatsallo a cikin gwangwanin, ba fitsarin ka tsula tsuwu a cikin fa, ɗan irin feffettuwan nan, sai ga ɗan guda ɗaya, biyu, uku sun zuba a cikin gwangwanin. Ya matsayin ruwan? Ha ha, ko Izziya ma abin da ya faɗa kenan, ya ce yana da tsarki, za ka yi alola da shi, za ka yi wanka da shi, ruwa mai tsarki ne. Sai ka taso abin ka yi tsarkinka a lokacin ka tsarkake jikinka, ka zo ka yi alolanka, ka kama ruwanka, shi kenan. Me ya mun fahimta? To idan ruwa ya kai wannan dan najasa ya faɗa a ciki, ba wani abin da zai faru. Haka nan da za ka ɗau bokitinka ka je ban ɗaki, za ka ɗauke janaba ko wankan juma'a ko wankan haida ga mace, idan irin wannan abin ya faru, ta yi fitsari ko ya yi fitsari, sai aga ya ɗan tsatsallu, yake nan sai ka tuntsurar da ruwa, ka zama almubazzari. Da ke ba kalolin sun gama muku aiki ko? Ina fata mun fahimci wannan hadisi da kyau, ko mun fahimci yanzu ba da mu dinga ɓarnar ruwa ba, dan sunansa ɓarna ko? Cikin wani lafazi, ko da najisan ta faɗa, lam yunajjis, bai najasar da ita ba, bai najasar da ita ba. Wannan hadisi akhrajahu al-arba'a, ya ce mutanen malaman hadisi guda huɗu nan duk sun rawaito shi. Wasa hawa Ibn Huzaima, Ibn Huzaima ya inganta wannan hadisin. Wal Hakim, da Hakim ya inganta, Abu Abdullahi kenan, Muhammad bin Abdullahi an-Naisaburi. Wa Ibn Hibban, da kuma Ibn Hibban wanda ake ce masa Abu Hatim, Muhammad bin Hibban bin Ahmad, duk sun inganta wannan ainihin hadisi. Wa an Abi Hurairah, mu je muko mun fahimci hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaktasilu ahadukum fil ma'i ad-da'im wa huwa junub. Mun ji sai ce akhrajahu Muslim. Walil Bukhari la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. ولمسلم منه ولأبي داود ولا يكتسل فيه من الجنابة. أبي هريرة يا رويت حديث. واي أبو هريرة؟ عبد الرحمن بن صخر ko wanda duk cikin sahabbai ba wanda ya rawaici hadisi kamar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Kakaf ɗin sahabbai ba wanda ya kai shi ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya rawaici hadisi ɗai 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 5,000 da wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya fi Abubakar kenan sanin sunna? Ba wai sanin sun rawaitowa shi zai karantar, za a tambaye shi ba da fatuwa. Saɓanin Abubakar, shi ya shagala da khalifancin sa, yaushe za ka tambaye shi maganan fatuwan kaza kaza da kaza da kaza? Yana faman cewa ga wasu sun hana zakka, da a je a kai musu farmaki. Sannan kuma shi ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin lizimtan da ba wani sahabin da ya da shi, saboda shi idan annabi ya shiga gida ma shi baya barin sai ya kwanta a nan a hanya, bai damu da yunwa ba. Har wani ma ya same shi yana gani yana jin yunwa, sai ya soke shi da kafa ya ce wannan fa mahaukaci ne fa. Ya ce wallahi yunwa kuma ta kayar da shi, yana jira kawai ya ji annabi ya faɗa shikenan. Da in ya ji hadisin annabi mantawa yake yi, In annabi ya faɗi magana sai ya dinga mantawa, sai ya kawo kuka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ina jin zancen ka, ina jin zancen ka, sai in manta daga cikin abin da ka faɗa. Shi kana samun haka? Sai ya ce to miƙo tufafinka. Sai Abi Hurairah haka dai haka, sai annabi ya hura wani abu a ciki, ya hura daga bakinsa mai tsarki, da ya hura ya ce haɗa kirjinka, ya haɗa. Tun daga lokacin duk abin da ya shiga ƙwaƙwalwarsa baya mantawa. Ba mai zagin Abi Hurairah sai tsinan ne ɗan Shi'a. Wani mujirimi a ƙasar nan sai da ya ce masa wai shi mai kwaɗayi ne, wai Abi Hurairah mai kwaɗayin tuwo. Wal iyazu billahi. Shi bai samu abin zagi ba sai Abi Hurairah. Duk arnan ƙasar nan da suka zamanto suka ci mutuncin mutane ba su zamanto abin zagi ba sai Abi Hurairah. Mu ɗauke harshen mu ga abin nan ga zagin musulmi wallahi. Allah shi tsare mu. Saboda haka Abu Hurairah kenan. Duk cikin sahabbai ba wanda ya zamanto ya kai shi. Shi ya rasu shekarar hijira na shekara 59. Allah ya sa mu dace. Shi ne ya rawaici hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im huwa junub. Kar ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwan da yake tsaye alhali shi yana da janaba. Mun ji hadisin ko? La yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Kar ɗayan ku yayi wanka a ruwan da ke tsaye baya gudu alhali yana da janaba. Kenan an hana yin wankan janaba a cikin ruwan da yake me yake tsaye. Za mu tattauna wannan kadiya fa da kyau. Ai da mu muke za mu tarbiyyantar da kanmu ne ko? Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaita. To amma ruwayan Bukhari, walil Bukhari la yabu, wancan Muslim ya gwada hadisin yana gwadawan an hana mutum yayi wankan janaba ne a ruwan da me ruwan da ke tsaye. To ruwayan Bukhari la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. Ruwayan Bukhari kuma annabi ya ce kada ɗayan ku ya yarda yayi fitsari a ruwan da ke tsaye baya gudu sannan kuma yayi wanka a cikin ruwan. Akwai bambanci da ruwayan Muslim ko ba bambanci? Ne bambanci? Wannan an ce kada mutum ne ya yi bawali a cikin ruwan da ya zamanto baya gudu sannan kuma ya yi wanka a cikin ruwan. Aha. An ce dai wanka ba a san kowanne ne ba. To sai mu ɗauki mutlaƙin wannan sai mu zama hamlin muƙayyad, za mu ƙayyade wannan hadisi ɗin da mutlaq, wannan mutlaq ɗin za mu ƙayyade shi da hadisin Muslim dole. Nan ya itlaqin shi summa yaktasilu fihi, bai ambaci wankan janaba, wankan kaza, wankan kaza ba, amma hadisin Muslim fa ya ƙayyade shi da wankan me. Saboda haka sai hamlin muqayyad akan mutlaq wannan wajib a ƙa'ida ta usul. Ka fahimci bayanin? Amma dai haka ne maganar. Shi ya ambaci dai wanka ne, wankan janaba ya shiga ciki ko bai shiga ciki ba? Wancan ma da kake ambata ya shiga ciki kuma. Ka fahimci bayanin? Tayyib. Nan ya ce ba magana, an hana fitsari kenan. An hana mutum ya yi fitsari ne a cikin ruwan. To za mu samu sake bin hadisin fa da kyau, kowa ya fahimci hadisin da kyau. Sai ce kar a yi wanka ne a ciki. Sai ce wani Muslim, wani ruwayan Muslim kuma kan minhu badal na fihi, kar ya yi wanka minhu daga gare shi. Mun gane? Mun gane wannan kalmar? Ba gane ba? To abin nufi shine ruwayan Bukhari ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi, yayi wanka a ciki ya shiga me kenan. To ruwayan Muslim kuma minhu daga gare shi ya ɗibo, ba daga ciki ba kenan, daga cikin ruwan ya ɗibo ya koma gefe ma yayi ba, ko da ba shiga cikin ba ma. Amma ruwayan Muslim, ruwayan Bukhari ba ya hana shiga ciki ne.
Amma kenan in har mun fahimci ruwayan Bukhari, za mu iya ɗiba ruwan don ya tsula fitsarin da iya ɗibowa ya koma gefe, ciki aka hana shi shiga. Mun gane? Amma ruwayan Muslim kuma an hana ma a daga cikin san ka ɗibo ka koma gefen ba, kar ka ji fihi ka ce to a tun da ya ce fihi ne bari minhu. Ya wato za mu zo mu tattauna abu Bukhari ba. To wali Abi Dauda wala yaktasilu fihi min aljanaba, kaga ya kayyade kenan kar yayi wanka ne a cikin me. To yanzu sai mu koma kan hadisin la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub, kar ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwan da baya gudu yana tsaye cak alhali yana da janaba. Me muka fahimta a ciki kenan? Ruwan da yake tsaye ba a yin wankan janaba, ko ba haka ba? A cikinsa, amma fil ma'id da'im, fil ma'i fi zarf, cikinsa ne aka hana. Eh, amma za a iya ɗibowa? Yawwa, kaga mutum zai iya ɗibowa kenan. A sai kenan mutum in ya ɗauke ni janaban nan ya lawwasa me zai iya ɓata ruwa. Mun fahimci wannan? Zai iya gurɓata ruwan kenan, amma zai iya ɗibowa ya koma gefe yayi. An fahimci hadisin a nan haka? Mun fahimce shi da kyau, domin ya ce la yaktasilu ahadukum fil fi zarf ne ko fil ma'i, cikin a ciki ne aka hana kenan. To sai mu sake dawa, an ce ruwan da yake tsaye, akwai katon kogi ayo da baya gudu, ko babu? Eh, ba ma kirmi ba kogi ma iya fiye da masallacin nan da farfajiyar masallacin nan, amma baya gudu, yana tsaye ne cak. Gubidan, gubidan ba yana gudu. Yaya mutum idan yayi wanka na janaba a ciki? Eh, gubi baya gudu, sai dai ya ambaliya. Kirmi duk ya shiga ciki. Eh, kirmi shi yana dama kansa ake magana kirmi. Aha. Eh, duk shi ne za mu tambaya mu jayi duk, ai shi ne muke tattauna a kai. Yanzu mun bar maganar swimming pool, kafin nan za mu zo mu akan maganar swimming pool. Yanzu ga Gubi nan, dam na Gubi dam, duk wani dam ma ai daman ba a masa hanya, sai dai a masa hanyar da idan ya cika ya batse zai fita, amma ba wai gudu yake ba. Amma misalin kace Dindima, ai shi yana gudu ko? Dindima yana gudu, Gigyara, Juwara yana gudu, ba haka ba ne ba? Amma Gubi dam yana gudu? Baya gudu. Yaya hukuncin wanka a ciki na janaba? Ya shafi wannan? Eh, bai shafa ba. Yau bai dalili?
Idan ruwa ya na in ya shiga shi kurkuki ba.
Eh.
In ya sama haka kuma ba matsala, kamar hadisin da kana na irin.
Wai idan mutum ya zamanto ya yi wanka a cikin gubidan bai shiga ciki ba, shi dalilinsa shine hadisin nan na biyu Buda'a da hadisin Qulatai, saboda haka nan bai abin nan ba. To a nan babban abin da za mu ɗauka shine annabi hanawa ya yi, ya ce kar a yi, ko kuma najastarwa ne yake magana a kayi? Shi ma sai mun zo mun tattauna a kai. Ai daman fiqihu kenan ko? Dama muka ce ai fiqihu muke karantawa a sunnance, kuma da haka za mu warware matsalolin ainihin fiqihu. Aha.
Allah ya hana ne idan najasa ya rinjayi ruwa. Shi ne ba za a yi amfani da shi ba, ko wurin wanka, ko wurin alwala, ko wurin yin wani abu na ibada. Amma idan bai galabance shi ba, ko ɗanɗanonsa, ko iskansa, ko ƙanshinsa, ko kuma matuƙar bai rinjaya ba,
Ba komai kenan.
Kuma bayan haka akwai hadisi na Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Bukhari, wanda yake ba da umarni mutum zai iya yin wanka a cikin kogi, a cikin wannan.
A cikin kogi.
Eh, a cikin kogi.
A cikin hadisin na cikin Muslim dai.
Yawa, a cikin Muslim. Kuma idan ya halatta idan yayi wankan yayi alwala, amma wannan ruwan malam ban sani ba, a ne yi ne
To kuma ba za ka ba da hujja ke. To walil Bukhari la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. Wannan hadisin Bukhari ya hana a yi boli ne, ɗayan ku kar ya yi boli a cikin ruwan da baya gudu, yana tsaye baya gudu, sannan kuma ya yi wanka a ciki, sawa ko na janaba ko ba na janaba ba. Kenan a nan wannan hadisin Bukhari ya ce fitsari ne aka hana, fitsari aka hana, don idan mutum ya fitsarin ne aka ce aka hana shi ne, aka hana shi wanka, in bai fitsarin ba fa yawwa, an hana mutum ya yi fitsari a cikin ruwan da baya gudu, sannan summa, sannan ya yi wanka a cikin ruwan. Kenan in bai fitsarin ba fa, mafhumul mukhalafa kenan, ko ba haka ba? Mafhumul muwafaqa shine an hana fitsari sannan kuma da yin wanka, amma in ba fitsari fa mafhumul mukhalafa za a iya yin wanka a ciki. Yana tsaye kawai aka ce, yawo shi kenan kawai abinda muke nema ruwan da yake tsaye. Kace Eh. Yau shi ma za mu zo mu cike kan la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. To wali Muslim minhu, wannan ciki ne aka hana. Ruwayan Muslim ya gwada ko da ka je ka ɗibo ruwan ka koma gefe ka yi wanka, shi ma duk an hana, in dai matuƙar da me, matuƙar ka tsula fitsari a ciki, matuƙar ka tsula fitsari a ciki, kar kuma ka ɗibo ruwa ka yi wanka, ɗibo ruwan ka yi wanka da shi. Ruwayan Abi Dawud da wala yaktasilu fihi min aljanaba, kar ya shiga ciki ya wankan janaba, in ba wankan janaba ba ne ba. Yace la yaktasilu fihi min aljanaba, kar ya yi wanka a ciki na janaba, in ba na janaba ba ne ba. Mun gane? To sai aka ce ɗayan ku ne kar ya fitsari a cikin ruwan da yake tsaye. To kai ne aka hana ko kowaye ma? Kowaye ma an hana, don zai ɓata ruwa. Kowaye ma an hana shi ya fitsarin, kuma ko da ba za ka yi mai ba, ko da ba za ka yi wankan ba, an hana ka kai fitsari a cikin ruwan. Saboda haka wani yake cewa irin wannan cewa to ai mafhumul mukhalafa an ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, kar ya tsula ne wato mubasharatan directly ka kama ka yi fitsarin a ciki. To in ka yi a ɗan gwangwani ka je ka zuba fa, ka yi ne? Ka yi fitsari a ciki ne ko ka yi fitsari a cikin gwangwani ko ka yi a gefe gangara a shiga abin da wannan banda shi kuma yana da hukuncin wurud na ainihin gangarowan najasa cikin ruwa da kuma gangarowar ruwa akan najasa. Wannan dai an hana ka yi ne directly to fitsarin a cikin ruwan da ya zama to bai gudu. Wannan ya gwada ko da gubidam ne, ko da gubidam ne, matsalolin da ya zama to za su taso a cikin wannan, akwai bambancin da ruwan da yake gudu da ruwan da yake tsaye. Idan mutum ya zama in ana fitsari a cikin ruwa, ruwa na tsaye, to jarasim, microbe, jarasim, bacteria da sauran wasu cututtuka, curuta za su shiga cikin ruwan. Idan an sha kuma na iya sabbaba matsala ma ainihin ɗan adam, yana iya sabbaba matsala ma dabba. Akwai wasu halittun da suke cikin ruwan su ma za su iya affecting ɗinsu. Wannan abin zai iya sawa ɗan adam idan ya ci, in kifi ne ya ci wannan abin, ya zama yana da wannan matsalar da wannan cutar. Ina fata mun lura. Saɓanin ruwan da ya zamanto yake gudu, shi da bambanci da wanda yake tsaye cak, saboda ruwan da yake tsaye cak cututtuka sun fi zama a cikinsa su yi tasiri fiye da ruwan da ya zamanto yake gudu. Ruwan da yake gudu don yana wargaza dukkan cututtukan, ba za su taru waje guda har su zamanto suna ƙyanƙyasan juna ba.
Ina fata mun lura. Wannan hadisi dai ya gwada mana mutum kar ya yi wankan janaba ba wai don saboda mai janaban idan ya zamanto ya wanke, ya yi wankan janaban, abin da ya wanke din wannan ruwan ya zama najisa ba ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kamar muna da kamar mun ɗauki cewa wankan janaba, mai janaba yana wanke najasa ne. Ba haka ba ne ba? Najasa yake wankewa? Najasa yake wankewa? Oh. Ai da mun tattauna ta a ce yanzu kowa ya sallama kenan. A sai ba najasa yake wankewa ba. Dan ko idan ka ce mai janaba najasa yake wankewa, to rigar da yake jikin mai janaba ya matsayinta? Eh? Kaga kenan, kaga dole sai ya wanke ta ko? Dole sai ya wanke ta. Amma abu ne wanda yake za mu je mu kan babin janaba, ba za mu tattauna shi yanzu ba. In mun je mu babin janaba sai mu tattauna mas'alar janaba da kuma hukuncin jikin mai janaba da hukuncin tufafin mai janaba, da ai yana yin zufa, in yayi zufa kafin ya ɗauke janaban ya hukuncin zufansa, kuma idan ya taɓa tufafi yaya. Amma na ganin insha Allah subhanahu wataala kan wannan hadisi na biyar za mu tsaya akan abin da muka samu na fa'idan wannan hadisi, cewa bai halatta mutum ya yi wankan janaba a ruwan da yake kankani ba ta hanyar ya nitsa a ciki. Ruwan da yake kankani ya nitsa a ciki, a sai kenan banda ruwan da yake da me yake da yawa, banda kamar irin su gubidam. Irin gubidam kan shine hadisin da ya zo cikin Muslim. Mutum yana da janaba a jikinsa, idan ya samu kamar irin gubidam ɗin nan, babu a yadda zai ya tsaya a baki ya yi wankan, babu kokon da zai ɗiba ya koma gefe, babu komai. Saboda haka kawai shikenan in ya tuɗe kayansa kawai shikenan sai ya toshe hanci, kawai sai ya niyya, sai ya zunduma, in ya shiga kawai sai ya taso, kawai in ya taso sai ya koma gefe ya sa kayansa, shikenan sai ya sallarsa ko bai alola ba, ya yi wankan janaba sosai ma. Da hadisi yana cikin Muslim. Sai ya kurkura bakinsa ya sheƙa ruwa kawai shikenan. Saboda haka nutsawan ainihin mai janaba a cikin ruwa wanda yake kankani yana iya ɓata ruwan. Da nassin hadisi tunda annabi ya ce la yabu la la wala yaktasilu fihi min aljanaba. Kuma wannan yake gwada mana haramun ne mutum ya dinga yin fitsari a cikin ruwan da ya zamanto yake tsaye baya gudu, ko da ba zai shiga ciki ba. Ko bai halatta mutum ya yi wanka daga ruwan da yake tsaye bayan ya yi fitsari ba, daga ruwan ma ya ɗibo ya koma gefe ya yi wankan ma bai halatta ba, baya halatta. Amma yana halatta mutum ya yi wanka da ruwan da ya zamanto ke tsaye ta hanyar ya ɗibo ruwan da wani ƙwarya ko da wani roba ko da wani abu ya koma gefe da makamancinsu ya yi shi wannan a wanka. To Allah ta'ala ya samu dace, kuma nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai idan Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala mu tashi kan hadisi na shida kenan. Mun yi hadisi biyar. Na mu je mu ga tambaya. Wa alaikum salam. Eh.
Ruwa mai gudu idan mutum ya tsada a ciki, idan mutum ya tsada cikin ruwa mai gudu shi bai yi laifi ba?
Eh? Wannan ba ya ciki. Ruwan da yake tsaye aka hana fitsari a ciki. Eh.
Mutum ya yi ba wani abu ba laifi?
Babu wani laifi da ya zama to aka samu cewa mutum in ya a cikin mai gudu. Eh, amma bisa ga babin abin da ya fi kamata a babin ya kamata, kaga ya kamata shi ma kare ya a ciki. Ko? Yawwa. Eh, amma ba wai saboda kawai an halarta masa ce kuma kowanne ba ne abin. Eh, na'am. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Yake cewa idan mutum da za a ce sai ya yi wanka a cikin banɗaki da ya ɗibi ruwa a bokiti kenan, sai ya yi wankan sabulu, to wannan sauran ruwan nan zai iya alola da shi ko ba zai iya alola da shi ba? Zai iya ko ba zai ba? Eh? Eh, ba zai iya alola da shi ba? Matsala ko? Wannan tambayar namu ne gaba ɗaya saboda mun san ya kamata mun san amsa. Ya yi wanka ne, da ya yi wanka Na jin daɗinsa da sabulunsa, da ya wanka sai ruwan ya rage, da ruwan ya rage sai ya zamanto wannan ruwan yake tambaya, shin zai iya yin alola da wannan ruwan ko ba zai yi ba? Wannan shi ne tambaya. Ba zai yi ba, me dalilinka?
Saboda dama da farko ya aka yi in aka zuba sabulun aka fitar da shi bai jirkita ruwan ba kenan, amma wannan ya riga ya yi wankan da ruwan ya riga ya jirkita gaba ɗaya, ya ɓata ruwan.
Akwai wani amsa saɓanin nasa? Zai iya alola da shi, me dalili? Saboda sabulu mai tsarki ne. To an samu abu guda biyu kenan, ina jin ba na uku aiko. Daman ko dai a ce cewan za a yi ne ko kuma ba za a yi ba ko? Sai ma ba zai yi ba ko? To abin da ya zamanto yake akwai shine sai mu duba mu gani, shin sabulu mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne? Ruwan ya zamanto ruwan sabulu yadda kamar misalin tun da sabulu dai an san yana da me? A'a, ba abin gaba, in an da za a ce sabulu yana da kumfa, ruwan haka yake ya zama ruwan kumfa? Afuwan, mu je dai a haka. Saboda haka bai zamanto ruwan sabulu ba kenan ta wajen fannin kumfa ko? Sai dai kamshinsa za a ji ne. To da aka ji kamshinsa, jin kamshi muka ce sai turare zuba a cikin ruwa, sai muka ce za mu zubar da ruwan, ba za mu yi alwala da shi ba. Da turare da sabulu wanne ya fi wani kamshi? Shi turare idan ya zuba ba zai canza kala ba, ba turare mai mai bai canza kala ba. Wato matsalar shi ne duk abin da ya zamanto yake da tsarki, ai mun karanta hadisi ne muka karanta a kai, muka yi hukunci a kai. Duk abin da yake aka ce idan canjin nan ne canji, duk ittifaƙan malamai gaba ɗaya na mazahib sun yarda duk wanda ya zamanto ya canza launi da ta hanyar najasa, najasa ta canza masa launi, najasa ta canza masa ɗanɗani, najasa ta canza masa ƙanshi, to wannan ruwan ittifaƙan malamai sun ce ba za a yi amfani da shi ba, najasa ne. Amma abu mai tsarki ya zuba a cikin ruwa mai tsarki, sunan ruwan mai tsarki. Saboda haka ko masabar malikiya je karanta, ko da cikin Izziya ka je karanta a gani, duk ruwan da abin da ya zamanto abu mai tsarki ne ya shiga cikinsa, sunan wannan ruwan tsahir. Maganan language ɗin tsahirun gaira mutahirin, wannan language ɗin ne littafin ne, amma babu shi a lugar Larabci. Babu wani ruwa a ce shi tsahirun ne gairu mutahhir, ko dai ruwa ya zamanto tsahirun ne ko gairu tsahir. Ne ba mun fahimci wannan? Don haka nan a bisa ga ƙa'ida shine mutum yana iya yin alola da wannan ruwan. Ai shi yasa ko da a cikin Izziya, ina gaba mana hujja da Izziya saboda kasancewa duka mun yadda da mun ka karanta Izziya tun a ibtida'iyya. Ya kamata mu koma mu kakkaɗe ta mu duba mu gani. Yake cewa ai mun karanta cewa ya waya juzul wudu'u bima'il musta'mal, mutum zai iya yin wanka ya tsaya a cikin wani bab yana zuba ruwa yana wanka yana wanka yana tarewa, idan ya fita kuma ya yi wankan janaba ne, wani ya zo ya ɗibi wannan ruwan ya yi wanka da shi. Da shi da sabulu wanne zai fi jirkata? Ka je ka bi ta filin ƙwallo sun tule ka da kura, wani ya je ya yi ci taya ya tule ka da kura, ka je ka noma, ka je ka yi zufa, ka baka zo ka kuma da janaba a jikinka, sai ka yi wanka sai ka tare. Ruwan zai canza ko ba zai canza ba fiye da sabulun nan ko ba haka ba? To kuma ya halatta ka yi ne. Haka nan kuma mai alola zai iya alola ya tare, gashi na cikin Izziya duka, ba sai ka yi nisa ba cikin Izziya. Sai ka je ka kana alola kana tarewa, ka wanke fuskanka ka tare, ka wanke hannunka a tare, ka wanke hannayenka, ka wanke kafanka ma ka tare. Kafanka nan ba ce wai da takalmi ko ba takalmi fa, ba takalmi ka gama kara ɗagari ba takalmi fututu, sai ka zo ka yi alola ka wanke. In ka wanke ya matsayin wannan ruwan, ya kake tsammani da shi da ruwan sabulu, wanne zai fi wani jikata? To kuma aka ce ya halatta ka alola, je karanta tun a cikin Izziya ma ka karanta akwai shi. Addini ba ruwanmu da ba ruwansa da ra'ayi. In mun kawo ra'ayi sai mu sha ɗan karan wahala.
Ko mu yi ta almubazzaranci. Amma in ka ce shi kenan sami'na wa atana, ka huta. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ba wani kunci a cikin addinin nan wallahi. Ba wani ra'ayi. Kar ka wani ji ra'ayinka ko ka ji wai irin al'adanka ko kuma abin da ka saba da shi. A'a, in addini ya zo ya ce ga abin da za a yi, shikenan, sai ka ce alal ari war ra'as, sai ka ɗauka, sai ka huta lafiya kalau. Saboda haka ma'ana dai wannan ruwan zaka iya yin alwala da shi. Wannan ruwan dai dan kai wanka ka rage ruwa zaka iya, ba wanda zai ce maka wannan ruwan ta tashi. In ka ce ko ba mai tsarki ba ne, to me sunansa? Ya zama najasa kenan. In ko ka ce najasa ne, to yanzu ka zuba najasa a jikinka. Ba haka ba ne? A in ka ce najasa ne shi wannan ruwan, to yanzu ka zuba najasa a jikinka, ana neman ka sake samo ruwan da babu wannan abun ka sake ɗaure jikinka tukun. Ba haka ba ne? Har yanzu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za a wanke gawa a zuba mai sidir. Wannan sidir ɗin nan da shi da sabulu duk malamai sun yarda cewa suna matsayin guda ne. Idan da ba mai tsarki ba ne, ba za a zuba shi a cikin ruwa ba. Ya ce a saka kafur, in ka ce kuma ta wajen ƙanshi ne, ya ce ruwan ƙarshe na wankan gawa ma kafur za a saka. Haka sunna ya karantar. Kafur kuma na mai kowa ya san dai kafur ai ko? To kuma yana wannan ƙanshin, amma haka ake juyewa kafir a ciki. Ba wai a zuba ɗan ƙwaya biyu ne ko ƙwaya uku ba. Nan ne da ya zamanto abin nan talauci ya dame mu, garin kafur akwai shi gari guda, sai ka ɗibo kofi guda ko cikin ainihin rabin mudu ka juye shi a cikin ruwan wankan gawa, ka gauraya, ka gauraya, sai ka wanke gawa da shi. Haka manzon Allah ya ce ruwan ƙarshe kafur ne. Kaga idan da ya zamanto in ya canza a bisa ƙarshe zai zamanto ya tashi a matsayin mai tsarki, da kafur ma ya canza masa. Da kafur da sabulu wanne ya fi wani abin nan? Mun fahimci abin da kyau yanzu ko akwai wani matsala kuma? Za ka iya yin alola kenan ko?
Za ka malam, za ka iya wankan janaba da sabulu?
To ka riga ka kare, sai ka zo ka yi wanka. Niyya ne fa bambancin tsakanin wankan janaba da kuma wankan al'ada. Niyya ce. Kenan menene ainihin wankan janaba? Shine ka zuba ruwa a jikinka, ka wanke dukkanin jikinka, ya zama to ya samu ne, ya samu ruwa. Kenan ka gama zubawa, za ka iya mai, za ka iya sa sabulun ka wanke jikinka. Misali mutum ya gama yin wankan janaba, zai iya ɗaukowa sabulu ya goge jikinsa ya jikin wannan ruwan ba tare da cewa ya sake watsa ruwa ba, ko na iyawa ko ba iyawa? To kamar yadda ake wanka ta al'ada, wasu malamai suka ce za a yi, wasu malamai suka ce ba za a yi wankan janaba ana aza sabulu ba. Ina fata ka gane. Amma abin da ya zamanto ya fi shine kai wankan janaban ka, sannan kai ne sai kai wankan ka na sabulu in kana da niyan haka nan. Kuma da za a ce sai ka mance, sai kai ɗauki ruwa ka ɗau bokiti, sai ka je ka sai kai wankan ka na al'ada. Daman ka shiga dan kai wanka ne, sai da ka ƙare sai ka tuna, a ai akwai janaba a jikinka, kuma ga sauran ruwa na rabin bokiti, kuma ka riga ka yi wankan sabulu, ka ga ruwan nan zai irin wannan abin da ake nema. Ya halatta kai wankan janaba da shi ko bai halatta ba? Shi kenan abin da muke so mu ji. Ni ba mun fahimci wannan. Akwai tambaya na ƙarshe. A tambayan cewa yake mace ce ta samu hatsari sai ta karye a cinyanta. To mutum ya karye a cinya ba yadda zai a tashi tafi bayan gida. To sai ya zamanto akwai famfas irin na manya ɗin nan, sai a sa mata famfas. In an sa mata famfas, lokacin sallah sai a ce mata ta yi sallah, sai ta ce ba za ta yi sallah ba saboda famfas ɗin ba da yake jikinta. To tunda har bisa ga mace ce wanda take da hankalin da za ta yi sallah, ai ta zamanto Ahlul Baiti. Aka ce Ahlul Baiti adra bima fihi, ita ta fi sanin me yake jikin famfas. Tunda sawa ake, sai a cire mata, sai a cire famfasin, a canja famfas wanda yake mai yiwa famfas ɗin ta yi bayan gida a ciki, mai yiwa famfas ɗin ta yi fitsari a ciki. He lokacin sallah idan yayi, za ta yi sallah ne da wannan famfas ɗin da ke da fitsari ko da ke da ɗauke da najasa, idan ba yadda za a yi a cire mata ko ba wanda zai cire mata, to ba za ta bar sallah ba saboda kasancewan wannan famfas na da najasa. Amma idan akwai wanda za su iya taimakawa su cire mata, majinyatansa suna nan, Ta ce musu a'a, famfas ɗin da ke jikina ba shi da tsarki, to wannan ya zama wajibi akan su cire mata wannan famfas mara tsarki su sa mata mai tsarki, ko kuma su kawar da shi, sannan kuma ta zamanto tsarkakekkiya. Ai karaya ba zai hana ta ta zamanto ta zama mai tsarki ba. Sai a wanke abin da za a iya wankewa na najasa na jikinta, sannan kuma a yi mata alola ta wanke yadda za ta iya, wajen da ba za ta iya ba in shafa ne a yi shafansa ta yi sallah, in ta yi sallah a mayar mata da famfasin, shikenan. Wannan shine abin da ake. Amma ba zai zamanto saboda famfas ɗin na jikinta ta bar sallah ba, su kuma ba za su zamanto su ɗora ma kansu ce ba za su cire famfas ɗin ta yi sallah da mai najasa ba. Amma in har sun cije kuma ita ba yadda za ta yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ta yi sallan haka tunda sun cire, sauran kuma laifi sai su je su wajen Allah, Allah zai tambaye su. Ina fata mun fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.